Ina ganin ya fi ni tunani a cikin karatu da na faɗi mai shi ya yi dariya, ya ce in Allah ya so ya yarda dukkan yadda za a yi da manzon Allah kai ka yi maganin shi. Shi ne zana Sahih Bukhari. Amma kan kare da ake da maluman ku. To in baka sani ba da ire-iren su da yan shi'a suna da abin da muke ce mai tadlis. Ana ɓoye magana, a fidda magana ga a sa man, a da wanga, a sa wan. Wanga duka yana faruwa a cikin rayuwar mu da karatu. To shi bayan Allah, she mu sa hankali sosai. Shine Allah ka cewa fa amma man tagha, duk wanda yake ya ƙetare iyaka, yana yin abin da yake ya ga dama, kuma ka'ida man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda yake yayi abin da rai ke so, wallahi ya gamu da abin da rai shi ke so wallahi. Kuma in ga mutum ya ƙetare iyaka duka, in ma yana da kuɗi ne ko wani ya ba shi kuɗi. In ga mutum na yi abin da ga dama duka, ya zagi kowa, to in ba yana da kuɗi ba ne, to yana da wanda ya dore mai gindi na kuɗi. Saboda innal insana la yatgha mata. Kaji alqur'ani ko? Allah ya ce mutum na ƙetare iyaka ba don komai ba, idan ya ga yana da abin da yana kashewa, yana da abin kashewa, yana da arziki, sai ya ringa yin abin da ya ga dama. To shine Allah ya ce duk wanda yake ya ƙetare iyaka, banda wannan kuma wa athara al-hayata ad-dunya ala al-hayati al-akhirah, haka za ka faɗi, ya zabi rayuwar duniya akan rayuwa na lahira. Qur'ani kuma ya ce wa inna ad-dara al-akhirah lahiya al-hayawan. Gidan lahira shine wurin jin daɗi, shine wurin rayuwa. Saboda shine ya zo cikin wani habar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa yati ala nasi zamanu yuhibbuna hamsan wa yansawna hamsan. Zamani ya zo, ni dai ban ga wannan zamani ba, mutane sun waye gari suna son abu biyar su mance da abu biyar. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. An zo mutane na son duniya su mance da lahira har abada. Yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisaba. An zo a waye gari mutane na son kuɗi su mance ma an musu hisabi. Shi duk inda zai samu kuɗi ya samu. Yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura. Mutane an waye gari suna son manya-manyan gidaje su mance da kabarinsu. Yuhibbuna an-nisa wa yansawna al-qubura. In ya sa mutum mata gaba, ke mance kamar akwai matan gidan aljanna. Wa yuhibbuna al-makhluqin wa yansawna al-khaliq. Su sa mutum gaba su mance da wanda yake ya halicci mutum. Zamani da ya kai ko bai kai ba? Mu duka muna ce ko ba mu ciki. Malami ma na ciki. Dai na ganin malam ke ba shi ko shi bai son rai shi ba ta. Kaga na shiga ciki kai ma ko bai shiga ba. Allah ya gyara. Kai ma kaga ce don kada bana so shi za ka riga fitar daga dama kai. To shi yadda rayuwa yake da Allah karfa mu da asiri, Allah ka shirya da mu duka baki ɗaya. Wanda duka muna faɗi wani saboda mu da kanmu mu gyara kanmu, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Rayuwar kenan. So shi fa amma man tagha wa asara al-hayata ad-dunya, ya zabi rayuwar duniya akan lahira. Bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sun zabi rayuwar duniya akan lahira, alhalin lahira ko shine alkhairi. Alqur'ani don kai ya ce in kana son duniya ne mai shuri na, wa inna lana lal akhirati wal da duniyar da lahiran duka nawa ne. In ga na ma ka roki duniya shi kenan maganar kare. Amma Allah yake wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Allah yake akwai wa'anda yake suka je aikin haji, su dai roƙon Allah suka ya zai Allah ya ba su kuɗi, sai su mance da lahira ba. A cikin su akwai wanda ke yake aikin haji yana roƙon Allah duniya, ya roƙi Allah lahira. Allah ya ce ai ban hana ka roƙon duniya ba, a amma dai wala tansa nasibaka la, yani rabon da za ka samu lahira da kake wasa ne kamar ce da shi cikin duniyar nan kaka yi wasa.
Wallahi tallahi. To shi rayuwa haka yake. So shi wanda yake ya zabi rayuwar duniya akan rayuwar lahira, maganan shi ne Allah ce fa innal jahima hiyal ma'wa, to wutan jahannama ita ce makoman shi. To shi kai ma kana zanne ka dinga tunani, rayuwa na na fara zaban duniya ne akan lahira. Eh, in haka da to gyara. A ina zaban rayuwar lahira ne akan duniya. Eh, in haka ne ka tabbata a kai kuma ka karantar da yaranka irin wannan, saboda ka samu alkhairi duniya, ka samu alkhairi lahira. Amma dai in ka sa duniya kawai gaban, wallahi ba za ka ji daɗi ba. Hadisin Amr bin As wanda mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi hadari wuri duka ya bata, dama gidajen su ba gidan sana ba ne, ba wani gida ba ne ai. Manzo Allah zai wuce kai ga kowa na sama malam. Manzo Allah ya ce me kuke? Suka ce wallahi ke da aka yi hadari ne malam, gidajen mu duka ya rubuce muke na muna gyara. Shi manzo Allah ya fashe musu dariya ya ce kun je kun gyara kabarin ku. Sabai kenan wa aka tambaye su sun gyara kabarin su. Gyara wurin kwana laifi ne? Ba laifi ba ne, amma duk manzo Allah wanda shi ke kai wasu ke kai hankalin shi. To shi bawan Allah, ka zamo bawan Allah wanda yake za ka ci amfanin rayuwarka, saboda kowane irin alheri Allah ya yi maka, in aka hana ka imani ko aka hana ka sanin girman Allah da sanin girman Annabi Muhammad, wallahi tallahi da ma baka zo duniya ma da yafi Allah ko. To shi ka gode wa Allah ne ka samu kan kai musulmi ne. Qur'an ya ce mana kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka ce da su ya kai Annabi Muhammad, bi fadlillah, kyautar da Allah ya maka. Malaman to suka ce kyautar da Allah ya muna shine Allah ya ba musulunci. Yanzu ni da kai da kuke zaune ga mun ba Allah kuri ne yasa aka shan musulmai. Wani arne ne da kyar yake samun da wata kila da kai arne baka musulunta har abada, amma wani arne ne Allah ya saya musulunta, ko ba ka ba ne? Amma kai Allah ya maka fadala, ya sa an haife ka cikin zango ka zama musulmi. Wa bi rahmati, da raman da Allah ya muna, maluman tafsir sun mai fasara guda biyu. Raman shine Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Raman in ji Imamu Jalalai, masu tafsirin Jalalai suka ce raman shine Allah ya sa ka kai ba musulmin banza ba ne, kana koyon musulunci kowane lokaci. Kai kuma ko ga Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi suna cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahawwalna bil mau'iza ba, yana bibiyar mu da wazi ne. Shi ya sa rana kamar yadda muka shigo cikin unguwa muka kafa irin haka, a ana nan sabon sati kuma a yi, saboda su sahabban manzon Allah sun doki karatu, koyon karatu ba suna ba ne wurin su, su koyon karatu wurin su wajibi ne. Kai kuma kai ba ruwanka, ana amma na rayuwa haka nan, kana ganin abokinka ya mutu haka nan, yayanka ya mutu haka nan, babanka ya mutu haka nan, wane ne ya mutu haka nan, haka nan ake rinka mutuwa, kai ma haka za ka zo ka mutu. A tambaye ka kace kai ne la adari, ba ka sani ba, la dare ta wala tare ta ba sani ba, ka je shi wurin Allah. To shi bayan Allah mu sa hankali sa ni don Allah yaran mu a bar su yi karatu, yaran mu, yaran mu, yaran mu, yaran mu a bar su yi karatu. Allah sa mu dace. Na'am, qala ta'ala.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Na'am. In ji Imamu al-Qurtubi daga Imamu Sadi yake wanga ayan ga guda biyu da malai karanta ga ya sauko ne kawai saboda girman Sayyidina Abubakar wurin Allah. Sayyidina Abubakar yana da wani bawa a cikin gida, ya ɗan tashi yana aiki dai cikin gida hakan ga. To yana iya je yi aiki, yana iya mai gida, ka san mai gida, in ka samu wasu ka kawo da mai gida, mai gida na ganin girman shi saboda ya san ka san girman shi ba ka ba, saboda in zai yi maka tukuici wani abu daban ne. To yana iya kawo wani abin alkhairi ya kan ga shi ba sai na Abubakar, sai na Abubakar bai taɓa rainawa ba, shi ya karɓi. Amma duk wanda ya kawo duka, Abubakar ya tambaye shi na ka samu, ce wuri kaza na samu. Sai wata rana sai ya kawo mai abinci ne, abinci ne.
Sai na Abubakar ya karɓi kawai, da yake ya saba tambayar shi ina ka samu, bai taba nuna mai inda ya samu wurin haramu ba ne. Shi ya karɓi ya ci. To saboda shi da ya zo ranar bai tambaye shi ba, da ya karɓi kawai shi ya ci. Shi bawan ya shiga gida ya fito, ba tambaye shi bai wa an ci. Ya ce, mai gida, na ga kowane lokaci na kawo wurin kana tambaya na ina na samu. Shi ce haka nan ne. Shi ce to me yasa yau ka tambaye ni? Shi ce wallahi nasitu, na mance. Wa ma ansani ba illa shaytan. Shaytan mai wannan mance. Ina ka samu? Shi ce to wallahi yau ga abin da na baka ga babban haramu na baka. Saboda na yi ma wani yani aikin boka ne cikin jahiliya, ta wani ba musulmi ba ne. Yau na gamu da shi ya bani kuɗin na karɓi shi na sauwaka wa shi. Yana faɗin haka nan sai na Abubakar shi sa hannun shi cikin bakin shi, shi ya amayo duk abin da ke cikin cikin shi. Shi ya ce Allah na roƙe ka, wanda ya saura cikin ciki na ba don suna ba ne, Allah ka yafe. Shi Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbi, duk wanda yake ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana wa ran shi abin da ran ke so, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Aljanna ita ce makoman shi. Kai ma tambaye kanka wani ai ka kowa sanin abin da ranka ke so, amma bai dacewa ko da musulunci. In ji Abdullahi bin Mas'ud ya ce nanu fi zamanin yaqudu al-haqqu al-hawa wa sayati zamanun yaqudu al-hawa al-haqq fata'awwadu billahi min zalik. Abdullahi bin Mas'ud ya ce mu sahaban Annabi Muhammadu muna cikin zamanin da yake gaskiya shi ke jagoran bin son zuciya. Mu zamanin mu gaskiya shi ke jagoran bin son zuciya, amma an waye gari son zuciya shi zai ringa jagoran gaskiya. In kun ga haka nan ku ringa roƙon Allah, Allah ya kare ku. Ya zauna shi ko ba ku mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Da yanku ba zai taɓa samun cikakken imani ba, shi dai abin da ran shi ke so ya dace da abin da ni na zo da shi. Bari buga maka misali, mu ce mace dai tana son lullubi, ita al'adar ta tana son lullubi tun yana taka da ta girma shi ta kuma yana cewa ai lullubi wajibi ne, sauƙi zai zama ta ko wahala ne. To kai kuma tabi'anka kana son gemu, masala buga misali da shi, shi aka ce maka ai gemu sunna annabi ne, zai zama ka wahala? Ba ka son cuwa-cuwa, cuwa-cuwa haramu ne, amma abokan kana son cuwa-cuwa, amma kai tun da ka tashi kai batun cuwa-cuwa ma kai baka san shi ba. Abokin da ke cuwa-cuwa ma kai ba ka son ka zauna da shi. Shi ka fara jin wa'azi, ashe cuwa-cuwa ma haramu ne, ya zama ka sauƙi ko ya zama ka sauƙi ba, ya zama ka sauƙi. So shi ɗayan ku ba zai taɓa samun yadda yake so ba. Wallahi tallahi shi abin da shi zai shi ke so nan ya dace da abin da mai gidanmu Annabi Muhammad. Ayan da ke cikin suratul Jasiya, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala qalbihi wa basarihi wa khatama ala sam'ihi wa basarihi wa ja'ala ala wa khatama ala wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa faman yahdihi min ba'd Allah afala tadhakkarun. Wanda yake son zuciya shine Allah shi, abin da ran shi ya zo, in duk abin da ran shi ke so shi zai aikata. Allah ya ce wanga wa zai shirya da shi ba Allah ba, abin zai shirya da shi ko? Ya? So shi wallahi tallahi shi in ka sa hankali. To shi Imamul Busairi a cikin Alburda yana cewa wa khalifin nafsa wa shaytana wasihima wa inhuma mahadda kan nusa fattahimi. Kaji ko? Wai wa khalifin nafsa, ka saba da ranka, wa shaytana, ka saba da shaitan, wasihima, kaka bar hanyar kai da shaitan da son zuciya ya zama dai har abada. Wa inhuma mahadda kan nusa, In zuciyarka ya ce maka yana maka nasiha, fatahimi, ka ce kai baka faɗi min gaskiya. Saboda farkon abin da ke zuwa cikin zuciyar mutum bai ba alkhairi ba ne. Zai baka mummunan tunani. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa ya subhanallah. Rai na horon mutum da mummunan aiki ne. To so shi in ka yaki da zuciyarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'dal a'da'i lil insan nafsuhu allati bayna jambai. Yace babban makiyi na mutum shine ran mutum ba. To shi kai yaki da kanka. Ko shi manzon Allah ya kai gudun Makka ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Bayan Allah ya taimaka mana mun buɗe maka, ba wani hijira kuma a bar wani gari kuma a je wani gari kuma babu. Amma abin da ya saura shi ne kai fama da ranka. Shekanin da ke tare da kai nan yi ƙoƙari ka yaƙe shi. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas al-khannas, wanda ke buya ba ka gane shi da yi ƙoƙari ka yaƙe shi. Ina da shetan, kana da shetan, kowa na da shetan. Na ba ku labari ba ɗaya ba biyu ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na tare da matan shi na Aisha cikin daki. Ya fita cikin dare yana tunanin sahabbai shi da yake sun mutu, ya je Baqi, ya je kabari ya je musu addu'a cikin dare. Ita kuma tana nan tana zaune tana tunanin kishi, tana zama kowa ta ɗakin tana shiga ɗakin wata. Ana batun kai mata. Shi kenan ta fito tana saisaye ta gani ko ɗakin Hafsa, domin ta san haka in dai za a fita, domin wurin soyayya ma malum sun ce in ban da Aisha shi Hafsa gaban Annabi Muhammad. To isa san ɗakin wa za shiga nan, Hafsa za shiga. Shi ta sai ita ma ba ta shiga ɗakin Hafsa, ita shiga ita ma ta gani, ta ga abin da za ta gani. So ita nan tana yawo yawon ta gani ko ɗakin aka shiga ne. Zuwa an jima can shi ga Annabi Muhammad ya fito kabari yana zuwa cikin dare. Sai jikin da ya sanyi, tana son ta kama jikinta kar ya gane kamar ranta ya bata. Sai kira Aisha, awa jaki shaitani, ala shaitani ki ya zo ne. Ina zan iya yin jikin kamar shaitani ki ya zo. Shi ce ya Rasulullah, awa ma'i shaitan, ya manzo Allah, ina da shaitan ne. Manzo Allah ce ina da shaitan mana. Shi ta ma ta ce ya Rasulullah, wa ma kulli insani shaitan, kowa ma da shaitan. Manzo Allah ce kowa da shaitan mana. Shi ta ce wa ma ka shaitan, kai ma kana da shaitan. Ya ce eh ina da shaitan, amma Allah ya taimake ni shaitan na bai iya ni. To ke kai fa, kai shaitan ga ya ko bai sai na ga ya iya ko bai iya. Rayuwa kai ne. Shaitanin da na iya ka ba shi ya bar kowa bai ta karya cikin duniya ba. Shaitanin da na iya ka. Saboda shi ne Imamu Al-Ghazali rahimahullah a cikin Ihya Ulumuddin ya ce wai halitta iri uku ne Allah ya yi. Akwai khilqa malakiyya, akwai halitta na mala'iku wanda ba su wa Allah. Akwai khilqa na shaitan, akwai halitta na shaitan kullum su saba wa Allah suke yi. Sannan akwai halitta kuma na mutum. Wani lokaci kaga ya saba wa Allah in ya gane ya komo baya, ko ba kanan ba ne? Amma ka yi ka kuma koma ka yi shine babban laifi. Saboda shine Allah ya kawo wani ayoyin tuba, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, dukkan mu tuba. Me yasa Allah ya ce mu tuba? Dan ya san ba wanda yake ya cika goma shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda bai kuskure. To an kai kuskure, yi ƙoƙari ka gane kayi kuskure shi ka dawo akan hanya. To saboda shi fa am wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Abu Darda na cewa wai idan mutum ya waye gari duka da son zuciyar shi da aikin shi suke tare, ranan da aikinka ya rinjaye son zuciyarka, wannan rana da ka mutu za ka shiga aljanna. Ranan kuma da son zuciyanka zai rinjaye aikinka, in kai wasa ranar shi ka mutu, wallahi ka shiga wuta. Saboda Allah ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa fa innal jannata. To shi kenan. Qala ta'ala
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها
Yanzu kamar zuciyarsu akwai dan tsoron Allah ya shigo, suka tambayi to mun ji batun kiyama da mun ji, to yaushe za a yi kuma? Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Suna tambayan ka alƙawalin ma yaushe ne? Eh, qul innamal ilmu inda Allah. Subhanallah. Allah ya ce ka ce musu su san tashi alkiyama wurin Allah kawai yake. Ni ba sani ba. Yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha. Qul innama ilmuha inda rabbi ko la yujalliha liwaqtiha illa hu. Saqulat fi samawati wal ard la ta'tikum illa baghtatan. Yas'alunaka ka'annaka 'afiyyun anha. Qul innama ilmuha inda Allah walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Ya Allah, Alqur'ani kenan fa a cikin suratul Araf suna tambayan ka tashin alkiyama, ka ce kai da Allah ke zaune. Saboda shi ne kuma ce ba hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Sayyidina Umar bin Khattab, بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إلى آخر. ثم قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأل إيه ويصدق. ثم قال: أخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Magana ne dogo. Muna zanne gun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata rana sai ga wani mutum ya fito. Ka san yanzu haka ga ko kauyen da muke cikin ga ba kusun ga wanda yake ya zama bako duka kuna ku gane wa. Domin an san yanzu estate ga duk wanda yake ya zama bako na ya gane, ko ba kar ba ne? Da muka shi wasan baki ba ne, har muka sarki ba ni a stamp. Rayuwar kenan. To shi kauye ka duba kamar mu iyayen da suka fito Ejura da Salaga, kaga kamar kowa ya san juna, kowa ya san kowa, an san juna wanda suka fito farai. So ya ga ya shiga yau kai ma ka zo kuma si an san juna. To haka kauye yake. To lokacin da suna kauye guda ne tare da Annabi Muhammad. So shi wanda yake ya zo duka bako duka sun gane kan bako ne. Shi kuma kamar ga bawan Allah ga ya zo, rigan shi ya yi fari fas, gashin shi kuma ya yi baki wul, ba alaman tafiya. Kuma lokacin nan in ma mutum ya tafiya da kafar shi ko ya hau doki, in ya fito nisa ya yi kura ko ba zai yi kura ba, amma ba alaman kura ba komai. Har yanzu ya zamna kusa da Annabi Muhammad. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya ɗauki gwiwowin shi ya dora da gwiwowin Annabi Muhammad, yana kusa da manzon Allah kamar almajiri da malami. Wa wada kaffaihi ala fakhizaihi, ya ɗauki tafin hannun shi guda biyu ya dora kan cinyin shi guda biyu. Shi da hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce wada kaffaihi ala fakhizai Rasulillah, ya ɗauki tafin hannun shi guda biyu shi ya dora kan cinyan mai gidanmu Annabi Muhammad. Shi kan amma ko wani ba ko kuma ke ga wani mutum ke ga ko da nan kamar sawa ne, Allah ne kama bakin su. Bai kuma ce ya Rasulullah, da yake ya Muhammad, bai ce ya Rasulullah, ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad. Sai na mun da nan aje a laran bawa alƙawa mare shi, ashe na kai bari da bai to Jibril da yi ba ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, bai ce Rasulullah ba. Akhbirni an al-islam, na zo ka bani labarin musulunci ne. Manzon Allah ya mai bayanin musulunci, an tashhadu Allah ya zuwa ƙarshe. Qala sadaqta, shi ce kai gaskiya. Ji sai da Umar ya ce fa ajabna lahu yas'alu wa yusaddiqu. Shi muke mamaki, kai ba kauye kana tambayar manzon Allah kuma kana cewa ya gaskiya, kai ne wa? Amma shi muka kama jikin Ke tambayi manzon Allah kuma bayan labarin imani, manzon Allah ce an tu'mina billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir. Yace kai gaskiya. Sabai kowa ya shiru. Yake fa abirni anil ihsan, ba ni labarin abin da ake cewa kyautai. Ina so ka gane abin da ake cewa kyautai, kalmar kyautai abin da ake nufi nan ga ba ni labarin abin da ake cewa yi saboda Allah, shi ake nufi da wannan. Shi ke an ta'budu Allah. Ka kana yi saboda Allah ko? Eh? Shi ne ka bauta wa Allah kamar kana gane shi. Fa in lam takun tarahu fa'budu haqqal ibada fa innahu yarak. In kai ba ka gane shi, to ka mai gaskiyan bauta saboda shi na ganin ka. Shi ce ka yi gaskiya, shi ce to fafirni an nisa. Ba ni labarin tashin alkiyama lokacin sabai suka gane ba mutum ba ne. Ba ni labarin tashin alkiyama, shi manzo Allah ya ce a mal mas'ul anha bi alamin sa'i. Ni da ake tambaya nan ga ai ban fi wanda ke tambaya sani ba. A shi ba kawai banza ba ne. Imam nan yana fahimta ko ai sai ne ke tafabin ni an amaratiya, ba ni labarin alamominta, alamomin tashin alkiyama. Yake to shi manzo Allah ce an talidal amatu rabbata, kuyanga za ta haifi uwar gijiyanta a sauke ka gane, ba shi an je nisa ba. An waye gari ya mace tafi ƙarfin uwanta, abin da take so shi za a gida. Ta fita ta zo lokacin ta ga dama. Ana shi ba bakin. Wa an taba al-hufata, za ga dakaru wanda da ba su sa takalmi, yau wasu ke da gari. Al'urrata huntaye wanda yake da huntu suke tafiya, yau wai suke da gari. Al'ala talakawa wanda ba san su ba sam, yanzu wasu ke da gari. Ruwa sha kiwo ma da suke cikin daji, yanzu wasu ke da gari. Da suka so cikin garin kuma ya da kawo nuna filbuniya suke da manyan manyan gidaje. In je mai gidan mu annabi Muhammad wanda za ka da kasan tashi alkiyama alamun ke. Sarki ya kai ko bai kai ba. Yana faɗin haka da manzo Allah da mai bayani haka nan sun mantalaka Allah shi ya bace. Sai na Umar ya ce fala bistu maliyan, shi na zamna lokaci mai dan sau awa ɗaya awa biyu muna zaune kullum gaban manzo Allah. Shi manzo Allah ya ce ya Umar, Umar na tashi a tadri mani sai ka san wanda ke tambaya na wanda tambayoyin ga. Ya ce Allah wa rasuluhu, da Allah da manzo kawai sun ka sai. Shi ya ce fa innahu Jibril, ai Jibril ke atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne ya rinka tambayan labarin addinin ku don ku fahimci addini gaban annabi. Yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka labarin tashin alkiyama. Ayyana mursaha ay mata ikraruha wa ithbatuha, yaushe za ta tabbata. Allah ce fi ma anta min zikraha, suna tambayan ka cikin abin da yake baka san shi ba. Haka nan mai tafsirin Jalalain ya faɗi laisa laka ilmuha, suna tambayan abin da yake kai baka san shi ba. Mai Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an, Imam Gumi mal Najeriya nan ya mai fassara guda biyu, yake fi ma anta min zikraha, yani suna tambayan ka abin da yake baka san shi ba, ko kuwa fi ma anta min zikraha, suna tambayan ka abin da yake zuwan ka babban alama ne tashin alkiyama, saboda bayan ka ba annabi kuma ko akwai shi. Da na ga wani tafsirin shi ban shawa shi yake a karan kuma shi daga shi ma ya ga ya doko kafin da kuma muke dokowa ne wurin shi Imam Alusi da sauransu, su suka fassara shi, sannan shi ma ya doko ya fassara shi. Akwai maluma duniya ba wanda yake ya san lokacin tashin alkiyama, in ma kai baka san shi ba ko kuwa zuwanka alama na tashin alkiyama. Don manzon Allah ya ce ko istu ana wasa haka hatai,